Aka ce tonon asiri a masana'antar Kannywood yana da ɓangare daban-daban. Akwai asirin da 'yan fim ɗin su ne suke fitowa da kansu suke tona wa kansu asiri a ƙoƙarin lulluɓe sirrin nasu. Akwai wanda kuma intention da niyya ake zuwa a zauna a zayyane zance a tona asiri. To kafin dai mu kawo muku wannan, bari mu ɗan yi tsokaci akan abin da wani ɗa daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ya taɓa yi da tona asiri, wanda ba shi kaɗai ba, Hadiza Aliyu Gabon ta taɓa yin irin wannan bayani. A cikin bayanin Hadiza Aliyu Gabon a kwanakin baya, ta taɓa cewa idan mace ta shawarce ta cewa za ta shiga masana'antar Kannywood, in dai ya mace ce, ba za ta taɓa ba ta goyon baya akan cewa ta shiga ba, ma'ana dai za ta hana ta in dai ta nemi shawararta. To wannan wani tonon asiri ne wanda dauɗa gora ce, na ciki ne kawai yake sanin me yake faruwa a masana'antar Kannywood. Amdaz shi kuma zaunawa ya zayyane wa shugaban hukumar Hizba Daurawa, ya yi masa filla-filla, ya gaya masa dukkan abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Sannan ya magana da 'yan jaridu, ya gaya masa ɗaukaka kala uku ce a cikin masana'antar Kannywood. Akwai ɗaukaka wacce Allah Subhanahu wata'ala ne yake ɗaukaka ka ka kai wani matsayi a cikin masana'antar. Akwai kuma ɗaukaka da ake bin wani layi, da ɗaya kuma layin wanda layuka ne wasu guda biyu gurɓatattu marasa kyau. Waccan dai ɗaukakar ta farko, akwai ana cewa an gane cewa Allah Subhanahu wata'ala yana ɗaukaka mutum. Sannan a ɓangaren mata da maza akwai ɗaukaka wacce mutum shine yake zuwa ya je bayar da kansa don ya samu ɗaukaka a wajen waɗanda suke da buƙatar hakan, kuma su zo su yi masa iya ƙoƙari su ga ya kai gaci. Sannan sai waccan ɗaukaka ita ma dai Allah wa iyaz billahi, Allah Subhanahu wata'ala ya kiyaye mu. Bari mu tafi cikin gundarin shirin da muke gabatar muku akan wannan abin da ya faru na turka-turka da ɗaya daga cikin daraktoci na masana'antar Kannywood. Za a iya cewa ma fita ya daga cikin masana'antar ko wani abin ya gani, saboda shi Islamic director ne, kuma ya zo ya zayyana, ya zauna ya zayyane wasu Ali Nuhu kusakuransu, kuma ya tona asiri. Bayani dai na gaskiya, amma idan mutum ba son gaskiya yake ba, zai iya ganin kamar ya zauna ya tona wa masana'antar Kannywood da kuma waɗanda suke cikin masana'antar asiri ne. Imran S. Ashir da kuke ganin sa ake jawabi da shi da loudspeaker a bakinsa, wani darakta ne wanda ya yi shura a shekarun baya, ya saka duk wani jarumi da yake masana'antar Kannywood a wannan lokaci a cikin fim ɗinsa. Duk da dai fim ɗin nasa ana ganin fim yake yi na musulunci, akwai fim ɗin Wulaya wanda shine aka ga an tashi jirgin sama ana bin na Congo a cikin daji da karnuka police dog. Wani labari ne wanda ka iya cewa a Indiya ne kawai zaka iya ganin wannan shiri. Irin su nafsi nafsi da wasu labari da zaka iya jin kullum nafsin, duk wasu abubuwa da suke faruwa na addinin musulunci, irin title ɗin da yake yi kenan. To ashe dai tunda wannan layin nasa na addinin musulunci ne, idan ya ci gaba da haka masu kallo ba sa buƙatar irin waɗannan fina-finan. Ita ma masana'antar Kannywood ba irin wannan fina-finan take ɗauka ba. Haka dai Imran S. Ashir ɗin ya fita daga cikin masana'antar Kannywood ɗin ya koma da awa. To a yanzu haka yayi zazzaga, ma'ana yayi wasu Ali Nuhu wankin babban bargo a cikin masana'antar Kannywood. Abin da Imran S. Ashir ɗin yake cewa game da Sarki Ali Nuhu da ire-irensu wayanda suke da madafun iko a cikin masana'antar, kuma masana'antar Kannywood ta mora musu, ta taimake su suka kai wani level. Ya kalli Ashir na Goma irin halin da yake ciki, ya ce wallahi idan 'yan kudu ne ɗan uwansu wayanda suke Nigerian film, ɗan uwansu ya shiga cikin irin wannan mawuyacin halin, ba za su taɓa barinsa ba a cikin wannan mawuyacin halin. Sai dai mun taɓa kawo muku irin taimakon da Ali Nuhu ya ce ya yi, ya yunkura, wanda Fauziya D. Suleiman ta yunkura za ta taimaka wa shi darakta Ashir na Goma a wannan lokacin, wanda kuma ta zo ta fara wasu Ali Nuhu magana cewa ya kamata, bai kamata ku naɗe hannu ku koma gefe darakta Ashir na Goma yana cikin waccan masifa ba. Ko ba komai, Ashir na Goma ya taimaki jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood. Sai dai wasu ƙorafe-ƙorafe da aka dinga yi a lokacin da yake wannan tashi, yake wannan daraktin ɗin, cewa bai taimaki kowa ba. Ana ganin yadda yake biyan jarumai, yake saka su a cikin fina-finai a wannan lokacin, amma kalmar bai taimaki kowa ba introducing ne irin wanda Ali Nuhu yake yi, ya fito da sabon jarumin da babu shi a cikin masana'antar Kannywood, wanda ba a taɓa ganin fuskarsa ba, kuma ya fito da shi ya zama jarumi. Wannan shine ake ganin kamar bai taimaki kowa ba. Amma kuma ya taimaki masana'antar Kannywood, ya kuma taimaki jaruman da suke cikin wannan masana'anta ta sigogi da dama. Ko kuma ya taimaki Hausa culture akan irin abubuwan da ya dinga zuwa da su na karin magana.
Sai dai dinga zakulo karin magana ya koya wa daraktoci har abin ya zama yayi a cikin masana'antar Kannywood. Wanda kuma daraktoci da dama sun tsakoraci ko kuma sun yi tsokaci da ƙorafi akan wani abu da Ashir Na Goma ya zo da shi a wancan lokacin na zuba jarumai ga baki ɗayansu kafataninsu na masana'antar Kannywood a cikin fim guda ɗaya. Wanda tun a lokacin ake raɗe-raɗe, ake gunaguni, ake zarginsa da kashe darajar jarumai, maimakon jarumi guda ɗaya zai ja fim a kai shi a kasuwa a siya. Amma kuma Ashir Na Goma a wannan yanayi ya zo da wani abu wanda sai ka zuba dukkan jarumai a cikin masana'antar Kannywood. An kalli abin ta wasu fuskoki da dama, duk da dai Ali Nuhu ne ya fara yin tutsu ya ƙi yadda da al'amarin bayan abu ya riga ya tura. Al'umma sun saba da kallonsa a haka. Kallon da aka yi wa yunkurin Ashir Na Goma a wannan lokaci yana kashe darajar daraktoci da furodusoshi da jaruman. Bari mu fara ta jarumai. Idan jarumi zaka bashi ₦10,000 ya fito maka a fim a wannan lokacin, to idan ka ɗauko su 10 bai fiye tashi da 3,000 ba. Kaga nan ya kashe darajar jarumai. Kuma idan jarumi shi kaɗai za a kalle shi a fim, a sa shi a fasta, a sai da fim ɗin a kasuwar fina-finai, to yanzu kuma shi kaɗai idan ka saka shi baya gamsarwa, sai an ga dukkan sauran jaruman an saka su. Sannan kuma an kalli Ashir Na Goma a wannan lokacin da kashe kamfanonuwa wayanda ba su da ƙarfin da za su iya yin irin waɗancan fina-finai wanda za su iya kaiwa kasuwa, sai dai a dakata. A nan ne fa mutane da dama da wasu kamfaninnukan su ana ganin kamar durƙushewa suka yi, da kuma sababbin kamfaninnuka suka dinga ba shi kwangila saboda shi kaɗai ne ya iya irin wayancan fim ɗin. Sai dai kuma an samu wasu kamfaninnuka sun iya ƙoƙarin su, ko da ba za su iya kamfato dukkanin jaruman da suke masana'antar ba, bajet ɗin ya yi musu ƙarfi, ma'ana za su ɗauko wani ba'ari da wasu fuskoki wanda za su iya jerawa a fuska, wanda fastar za ta iya ƙawatuwa kuma 'yan kallo wannan kaɗai suka sani a wannan lokacin. An da kusa da fuskar 'yan kallo ba sa iya kallon fina-finai masu jarumai 'yan kaɗan, sai an zuba duka haka. Dan akwai tarihin Abba Almustapha, jarumin masana'antar Kannywood, da ya faɗi halin da ya shiga a lokacin da shi ma ya yunƙuri zai yi wannan fim ɗin mai suna Jarumai. Idan mutane ba su manta ba, akwai fim ɗin Jarumai da Abba Almustapha shine producer fim ɗin, kuma ya bayyana a cikin fim ɗin. Akwai ƙure a daka Kannywood a wannan lokacin da kuma yanzu Ali Nuhu, akwai kuma Sani Danja, wanda kuma sai Malam Ibrahim Mai Shinku, sai shi Abba Almustapha, sai shi Aibu Lawan Kumurci. Jarumai guda biyar ne suka bayyana a cikin wannan fim ɗin, wanda su kaɗai ne suke tashi. Abin da ya faru da fim ɗin, bayan ya fara yin na ɗaya, an samu wata riba wacce ba a taɓa samu a duniyar kaset ɗin Hausa fim ba sai a fim ɗin Jarumai. Kuma Yakubu Muhammad shine yayi wannan waƙar. Aka zo aka sai da fim ɗin ₦900,000 a ta wannan lokacin, wanda ko fim ɗin Hausa ba a siyarwa a haka. A iya kaset na rediyo aka samu wannan kuɗaɗe. To kuma tonan asirin dai da muka ce za mu yi a cikin wannan shiri shine wancan.